الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 12 ga watan 12, watan Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau ainihin fi qassil ulama al'amilina wal hathu ainihin wal hathu ala ta'allum minhum. Wato ɗan gajeren labari ne game da malamai masu aiki da iliminsu da kuma jan hankalin jama'a akan neman ilimin nan daga malaman wa'inda suke da abu, bin su a inda suke, kuma neman a koyi abin da suke ɗauke da shi. Tunda wannan ita ce kaɗai mafita a yau. Ba ka ɗaukan ilimi a wurin kowa sai amintacce. A taƙaice dai godiya ta tabbata ga Allah wanda ya taimaki al'ummansa, imtanna ala iyalal ibadi bi an yaj'ala fi kulli zamani. Wato Allah ya sanya a kowanne zamani saura ainihin ka tafi da ita miƙi ma za ta yi, ya ja'alu fi kulli zamani, ya sanya wa kowane zamani fatara minar rusuli. Cikin lokacin da aka samu yankewan manzanni, baƙaya min ahlil ilmi. A taƙaice dai godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kyauta wa bayinsa, inda isanya musu a kowane zamani aka samu nisa tsakanin annabi da annabi, ahlal ilmi, wasu ma'abota ilimi, ya da'una man dalla ila huda, suna kiran waɗanda suka bauɗe zuwa ga shari'a. Wa yasbiruna minhum ala al-adha, kuma malaman nan suka yi haƙuri daga mutanen nan daga cutarwa da suke fama da shi. Wa yahayyuna bi kitabillahi ahlal ama, sai a gyara ko da an ga kaman wa yuhibbuna, yahayuna ne. Wa yahayuna ahlal ama bi kitabillah, suna raya makafi waɗanda suka makauta da littafin Allah. Kan min qatilin li iblis, da dama iblis ya kashe mutane kisa ma'anawiya, kada ahyau su sun farfado da shi. Wa dhallin, akwai batacce da dama, ta'ihin ko ta'ihatin, wanda bai san inda zai sa kansa ba, kada hadauhu, sun kamo hanya shi, sun ɗora shi akan hanya, hannunsa sun ɗora shi akan hanya. Eh, ta'ihin, ta'ihin, eh, au ta'ihatin ni na sa wannan. Wa dhallin ta'ihin kada hadauhu. Wa'annan raran mutanen da suka haƙura daga duniya, suka haƙura da dukkan rai, sun zauna suna ta ɗora mutane akan hanya. Na tabbata ba abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Yamannu bi fadlihi ala man yasha, yakan yi kyauta da falalarsa ga wanda ya ga dama min ibadihi. Na tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah kuma jakadan Allah ne. Hassa ala ta'allumil ilmi, ya ja hankalin al'ummansa bisa su tsaya su koyi addininsu, wa ta'alimihi, da kuma koyar da abin da mutum ya iya. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa daraja wa Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa, ya ƙara musu aminci, Da yake amince. Bayan haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Mu sani anna Allah subhanahu wa ta'ala azzama sha'anal ulama'i al'amilina, ya girmama matsayin malamai masu aiki da karatunsu min ibadihi. Yau hatta za ka ji karin magana ake da Hausa, ta malam dai bata wuce abin ba, malam bai da ra'ayi, bai da wani abu da zai faɗi, bai da wani amfani. Iyaka ya yi du'a'i, ko in an yi du'a'i sai abin. Ke da dai du'a'i ma an kusa karɓewa. To lamarin da ba haka yake ba. Ya yi duk musibin da ake fama da su, rashin ba a tsaya an iya addinin musulunci ba, an yi aiki da shi ba. To kuma a ina za a same shi? Dole wurinsu za a koma. Allah ta'ala ya faɗi a littafinsa, amman huwa qanitun, shin wanda yake mai ƙanƙantar da kansa, mai ɗa'a, ana allaili, tsawon dare, sajidan, sallah yake, sujada yake, wa qa'ima, yana tsaye yana karanta littafin Allah. Kuma abin da ya hana mashi tsayuwan daren nan, baccin nan da daddare, ya hazarul akhirah, yana tsoron saduwarsa da Ubangiji. Wayar ji rahmata rabbi, ina mai son samun rahamar Ubangijinsa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Wanda ke da irin wannan sani da aiki da sani ya yi daidai da wanda bai sani ba kuma baya irin wannan aiki? Innama yatadhakkaru ulul albab. Maganan duk da ake ana magana da masu hankali ne. Tunda Qur'ani ba kowa da kowa ke magana ba, li ulil albab. Allah ya faɗi a wata suran, yarfa illahu alladhina amanu minkum, Allah na ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin suka karɓi addinin musulunci, amma wallazina utul ilma darajat. Ɗagawan ma'abota ilimi martabobi ne da yawa. Wayannan ayoyi sun isa da sauransu faɗakar da darajar masu ilimi. Sannan ba tsanan ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin maganganunsa, wa innal alima, masanin addini, mai aiki da addinin, la yastaghfiru lahu man fis samawati wal ard. Wanda ke cikin sama, Allah kaɗai sun halittar da ke sama, da wanda ke cikin ƙasa, masu hankali kaf suna nema wa malamin addini gafara, mai aiki fa da iliminsa. A nan ƙasa mubalaga, hattal hitanu fil bahari. Kaga me ya alaƙarsa da kifi? Har kifayen da ke cikin teku, wanda halittun da ke ruwa kamar na sama Allah ne ya san su, to na ruwa ma abubuwan nasu Allah kawai ya san su. To duka suna neman gafara wa malamin addini mai aiki da addininsa. Bai tsaya a nan ba, annabi ya ce falalan fifikun malamin addini da mai bautatawa Allah kaman fifikun wata ne daren 14 akan sauran taurari. Wa innal ulama warasatul anbiya'i. Malaman addini su ne masu gadon annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarrithu dinara. Annaba ba su bar kuɗi ba. Da za a ce yanzu mazaje malamai, wannan ya mallaki miliyan kaza, wannan na da kaza, wannan na da kaza. Wannan ba shi ne abun gado ba. Abun gado magana da ke ilimin. Lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, wa innama warrathu ilma, faman akhadahu akhadha bi hadhin wafir. Wanda ya tsaya ya ɗauki layin karatun addini, ba faluga ba, ya ɗauki da kaso mai tsoka. Wan nususu, in ka fara neman nassosi tsakanin ayoyi da hadisan manzon Allah, Fil ma'ana kathira, suna da yawa. Wa fi hadha, a wa'annan ayoyi da wa'annan hadisai, in ka kalla da kyau ka lura, zaka ga hassun akwai jan hankali ala ta'allumil ilmi annafi, koyon ilimi mai ba da fa'ida. Yan kasuwa na baro kasuwa su koma neman ilimi na addini. Ma'aikata kan bar aiki su dawo neman ilimin addini. Manoma sukan yi watsi da nomansu. Makiyaya na ƙyale kiwonsu su bar kiwon dabbobi su koma kiwon mutane. Saboda samun wannan falala. Ka duba fa, duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa suna nema wa malamin addini gafara. Haka ce har kifin da ke ruwa, kiyashin da ke yawo, duk dai mutum dai wanda ke da rai mai abu na yana nema malamin addini gafara. To ai ko ya kamata a duniya ka zama malamin addini ko ka aifi malamin addini. Idan ta kwance maka, shekaru sun tafi, ko ka dawo yanzu kana ga kai zan ku hau tudu, bari ga yara ka cicciɓa su. Addinin ike nema, addinin ike taimako, ko ɗanka ko ɗan wani. Yana neman yadda zai karatun addinin nan, gashi kuma yana kwaɗayin isar da addinin nan. Riba kusa-kusa ka tallaba masa. Ya hau ƙarshe sai mai koma hannu, ainihin Allah ya ɗaga ka ta dalilinsa. Ballaqad amara Allah bi ta'allumil ilmi. Kai Allah ya yi umarni da neman ilimin nan qabla al-qawli wal amali, tun kafin mu ta yi kalmar shahada. Ya fara aiki, haka ce ya nemi sani. Allah ta ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka sani lamarin babu wani abin bautan gaske sai Allah. Kaga sai da ya sani tukuna. Sannan ya nemi a ainihin babu wani abin bauta, ya tabbatar da haka. Sannan aka ce wastaghfir li dhanbika. Wannan ma Imam al-Bukhari ya sa yi babi musamman cewar babul ilmi qabla al-qawli wal amali, saboda wacce aya. Wa awrada hadhihi al-aya wa yahrumu al-khawd fi masail ad-din. Haramun ne mutum ya ɗauma baki a matsalolin addini, wurin shan shayi ko wurin hira, wannan ya ce, wannan ya ce, a matsayinka kai ba malamin addini ba, ka kasa baki biduni ilmi. Wa qad ja'ala Allahu al-qawla alaihi biduni ilmi. Allah ya sanya magana akan addini ba tare da sani ba daidai yake da shirka. Adilu shirki, daidai yake da shirka da Allah. Allah ce qul innama harrama rabbi al-fawahish. Mahalicci na tabaraka wa ta'ala, Allah ya haramta munanan ayyuka na bayyane da na ɓoye, da zunubai da zalunci, bi ghairil haqqi wa an tushriku billahi. Allah ya hana shirka da Allah ma lam yunzil bihi sultana, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ku dinga kutsawa a ilimin addini abin da ba ku san shi ba. Kaga ya daidaita su da shirka. Da aka ce an tushriku billahi, sai an taqulu ala Allah. Wa amara subhanahu, kuma Allah ya yi umarni man laysa indahu ilmun, wanda bai da ilimi, an yas'al al ulama, ya tambayi malamai. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kutsa mutum ya tsoma baki ya fara garda kaza kaza ne, da aka je yadda ake muhawara. Malam wani ya ce kaza ba daidai ba ne ba, malam wani, in ka ji ana hayaniya addini ka cire bakinka. Ka yi karatun da za ka yi aiki da shi. Ana zaune wancan ya ce maka ainihin ba haka, wannan ya ce ma kaza, wannan ya ce ma kaza, kan ka tsoma bakinka. Nan malam. Wanda ya ce me ke cewa?
A kamar yadda ke magana akan ce yi magana abin da ba a kan ba a yi daidai da shirka.
Eh.
To kamar shirkan
Kaman shirka?
Shirkan ta kashi ne.
Ai babba ce wannan, babba ce, ba shirka ƙara, babbar shirka.
Babbar shirka mutum ya tsoma baki ko yi fatawa ba da ilimi ba. Baka ga wani da ya samu hatsari a zamanin Annabi? Sai aka ce ma ice yi tambaye ce ga janaba ta same shi. Ai masa fatawa inda wanda ya sani. Yi wanka ko zai bar wanka? Suka ce ba yadda za a yi sai kai wanka. Ya kwara wa kansa ruwa kan nan ya kumbura ya mutu. Da ya mutu Annabi ji labari ce Allah ya halaka su. In ba ka sani ba ka tambayi masu sani mana. Da sun bashi da ya yi gaba ya tambayi wanda ya sani. Kaga kisan kai yake.
Wannan daidai da kirkira wa Allah ƙarya kenan da manzo Allah.
Idan wannan duka tara su duka. Wannan ne tun abun nan baka san abu a addini ka sa baki. Idan ba ga shi wasu ban dan huɗu na cewa ko kiyayi shiga maganar malamai. Aikin yawa mu irin su mu ji aiki mu aikata. Amma mu ce kaza, mu ce kaza, mu ce kaza, mu ce kaza, ka dinga jin fatawoyi ba kan gado wanda ake yi. Duk an bi jahilai sun shiga sun damalmala addini. Ba kwanan aka fara hayaniya ba na ce ainihin ai idan Rama'an Zulhajji ya kama ba wani magana, ka yanke farcen ka kawai, ka yi askin ka, ba wani dalili, ba aya, ba hadisi, in ma da hadisi ba ingantacce ne ba. Kawai saboda tsabar ruɗami ai abun sun yi yawa ne kiɗin faso a gano ire su. Wani zai zo ya sami ka ai kaza ita ma dariya. Wancan ita ce ba wani itikafi, ba inda za a itikafi sai Makka ko Madina ko Baitul Muqaddas. Ce ikon Allah. Duk ma wanda ya zo ya zauna itikafi to yana wahalar da kansa ne. Ta'azibul lin nafsi. Wancan yayi sallah sai sallah ba ta yi ba, ta yi wuya. Don haka nan ga irin wacce za a dinga yi. Fatawoyi. Da irin wannan rudami sai ka ƙyale su, ka yi aiki da abin da ka karanta a littafi. Akwai littattafai na aiki ga suna. Littattafai ba na gaddama ne ba, na aiki ne. Ba littafin da ɗauka ya soke wannan, ya gyara wannan, ya banta wannan, ya ɓarna wannan, ya rusa wannan, ya rusa wancan yadda ya ga dama. To wa irin wannan ba. Ka tsaya ka yi karatun ake baka ga Abubakar Aljazairi ba mai Aisar Tafasir yake tafsirin sa na aiki ne ba na gaddama ba. In kana neman gaddama ka nemi tafsirin da za ka anta kai gaddama, amma na shi zallan aiki zai tsamo ya ɗora mutane kai. Sau daga tafsirin sa na aiki ne ba na gaddan dami ba. To haka nan eh me ce?
Tafsirin shi na ɗan karatun da aka yi.
To masha Allah. Bayin Allah, wa ta'allumul ilmi ala nau'aini. Ilimin da ake magana ba ilimi ne umuman gaba ɗaya ba, kashi biyu ne ilimin. Annau'ul awwal wajibun, ilimin dole ala kulli musulmi. Musulmi ne kai dole ka san shi, musulma ce ke dole ki san shi, wani bai ɗauke wa wani. Shine ainihin irin la ya'zuru ahadun bi tarkihi, ba a wa wani uzurin barinsa. In yi je lahira bai san shi ba, Allah zai kama shi. Wa huwa ta'allumu ma yastaqimu bihi dinahu, ya tsaya ya koyi abin da zai tsayar da addininsa da shi. Don ana yin addini, to amma in ka bi kowace matsala ka ɗauke ta sai ka ga abu malam ya zama wani abu. Yau yalla kiran sallah, in ana kiran sallah za ga mutane ba su san ai shiru ba. To kuma wannan ai ba ilimi ne kuwa dole sai shi. Yau za ka ga idan ka je aka je wajen alwala kana kallo dandalin hira ne. Wanda ana son rage magana a wurin alwala ko ba a batta gaba ɗaya ba. Magana ma za ka tada ana magana ba ma ta magana abin nan, magana ce ta duniya, wani ma cin nama ne a wurin alwala. In ka dawo wajen sallan a wani lokaci sai ana ta yi ne baraka da ake. Rikici, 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 subhanallah. Ka dawo wajen babin mu'amala duk sai ka tada abun igiya jike. Ka rasa ma kaman ka ce to a zo a fara daga farko ne mana. La yazuru ahadun bi tarki wa huwa ta'allamu ma yastaqimu bihi dinahu. Abun da ake ka ahkamil aqida.
Kamar magana aqida. Aqida baharu ne la sahila lahu. Wa tahara, da maganan tsarki. Tun daga tsarki, tsarki, tsarkin jiki, wankan janaba, zuwa alwala, zuwa tsarkin tufafi, zuwa tsarkin jiki, zuwa tsarkin inda za a bautata wa Allah, da dai sauran tsarkin zuciya kuma. Tunda daga inda aka yi maganar tsarkin gaba kuwa, to na zuciya shigo ciki. Wasalati, da sallan, a tsaya a yi ta da nitsuwa yadda aka ba da labarin a yi ta. Zakati, da ba da zakka. Maimakon a ba da ita yadda aka ce, ƙarshen ta sai kaga ana bayar da ita a irin wani hali. Wannan mai dukiya ya wajaba gare shi, wani bai ɗauke wani akan wannan. Wasaumu, da azumin hajji, alal wajhi alladhi yatamakkanu bihi, ta fiskan da mutum zai iya yin bautarsa cikakkiya, min ada'i hadhihi al-ibadat ala wajhihi as-sahih. Fata'allumu hadhihi al-umur, sanin wa'annan abebe, ɗauka daga aqida, tsarki, sallah, zakka, azumi, hajji da sauran wayannan ibadodi. To fa ba za ka ce zan dinga tambaya ba, zama za ka yi dirshan ka koya. Abin da kuma ya gagara, alkamalu lillahi. Wannan ka zauna dirshan ka bar duk abin da za ka koyi wa'annan, ta zama dole. Wajibun alal a'yani la yu'dharu ahadun bi jahalatihi. Babu uzurin wani mahaluki jahilci wannan, bai da uzuri a wurin Allah. Kashi na biyu, ma zada an zalika, abun da ya wuce wannan. Min ta'allumi baqiyati ahkam shari'a, na koyon kuma sauran hukunce-hukuncen shari'a. Fil mu'amalati, irin wasiyoyi. Yau kila wasiya zaka ga ba a ma san meye a kanta ba, kawai kila an san ne in wane ya mutu ya ba wane. Wasiyar waye zai ma sallah, wasiyar ga yadda za a yi janazarka, wasiyar ga wanda zai kaza ɗinka, wasiyar ƴaƴanka waye kake so ya tsaya da su, ga sunan amana, wasiyar a dukiyanka in aka tattara kana son a cire ɗaya bisa kaza, ga inda kake so a kai ta. Ka tabbatar musu amana, idan ba ku kai ba mun haɗu a can. Ga ta nan amana, ku kai, idan ba ku haɗu ba ku kai ba, to ma haɗu a can. Wal mawarithu, da gado, rabe-raben gado. Wal ankiha, da hukunce-hukuncen aure, da hukunce-hukuncen laifuka. Wannan ya fasa wannan kai, wannan ya ɓalle wancan haƙori, wancan ya ainihin fasa wancan ciki, wannan ya kashe wannan, wannan ya yi menene. To wa'annan hukunce-hukuncen na nan a jibge. Wal qada, da kuma yadda za a zartar da hukuncin. Wa'annan abubuwa ga sunan da yawa. Wasiyoyi, gaje-gaje, iliminsa, auratayya, laifuka, shari'a, zartar da abin da za a jar, wa'annan sanin su da masu kama da su na mu'amaloli ne. Fa hadha wajibun alal kifaya. Idza qama bihi man yakfi, in an samu wanda ya wadatar da wa'annan minal muslimina, saqata al ithmu anil baqina. Wa in tarakahu al kullu athimu, idan suka taru ba su san wannan ba a inda duk suke zaune, to an yi haɗaka cikin zunubi gaba ɗayan ku, Allah zai hukunta ku 'yan zamani ko 'yan garin. Wal istishgalu bitta'allumi, mutum ya tara ƙarfinsa wajen koyon ilimi irin wannan hadha nau afdalu min al-ishtigal bi nawafilil ibadati. Ka zauna kana kakule kakulen laifi kaza, ainihin hukuncin kaza da kaza, yadda za a raba gado da yadda za a famfatsa shi a raba ai kaza da yadda ya fi ka zauna kana nafila. Wancan duk dare sai ya sauka, wannan kuma yana nan idonsa haka, yadda ya ga dare haka zai, yadda ya ga rana haka zai ga dare, saboda fitar da wa'annan hukunce hukuncin din. To wannan ya fi mai nafila.
Lada. Ya fi amfani daga mai nafila. Tunda mai nafila ibada ce qasira alaihi. Wancan ko ibada ce muta'addiya. Ma'ana amfanin wannan zai taɓa mutane gaba ɗaya, musulmai za su amfana da shi. Wancan ko mai nafila ibadarsa ta ƙare akan shi ne. In ka kwana sallah kai Allah zai ba lada. Amma in ka kwana nazari ya binciken wa'annan, to amfanin kila akalla zaka koyar da wani. Kila wani abun zai taso ka raba. Kila wani abun zai zama kaza ko da baka zama alƙali ba, amma dai kana karantar da masu zuwa su yi alƙalanci. To mutum ya shaggala kansa ga neman ilimin shari'a wannan na hukunce-hukunce, to wannan a ainihin ya fi na filfilu lada. Irin su sallah, su azumi, su hajji. Maimakon ka tafi aikin hajji, kila ma ka sauke farilla, da ka tafi aikin hajji kwanda ka tsaya ka koyar da jama'a. Ba za ce malami ba duk shekara ina aikin hajji. To ina aikin ka? Ibada ce ta mata. Jahilai duk za ku je ku yi aikin hajjin ku. Amma kai mai zama kana da amfani a gari, ya za ka tafi? Wace wani lokaci ka ga mutum ina tsakiyar tafsiri yanke ya tafi umra. Wacce umra? Aikin da kake yafi umra. Umra kasira ce, sai dai in ta fariya ce. Kai mutum ne kamar duk shekara sai ka je ka yi umra, kai daban ne. To sai dai wannan ko ba aikin Allah ne ba. Ka fita daga malaman sunna. Malamin sunna shine allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Hadha amaluhu. Wannan shine aikinsa dare da rana. Ko na Bahaushe, ba dare ba rana aikin kenan. Wannan shine malamin addini, malami masu aiki nema ke ya kawar da jahilci, ya koya wa mutane abin da zama kaza. Wannan ya fi mutum ya kama hanya ya tafi hajji ko ya tafi umra ko ya tafi wane ne ko ya tafi wane ne. Ga ɗalibai na warwatse masu neman ilimi ga sunan ba su da bila adadi. Ya kama hanya ka tafi aikin hajji. To su kuma wa'annan fa, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan kenan khairul laka min humurin ni'ami. Ka koya mutu kai aya ɗaya aya biyu, ka koya masa ya gane ya riƙe, ƙarshe ya aiki da shi, kuma ya nemi shi ma ya ɗora wasu a kai. Wannan ya fi ma wannan abun nan ɗin. Bayan Allah gurguje, wal ilmu innama yutalaqqa wa yu'khadhu anil ulama. Ilimin addini ana koya ne daga malamai. Yau mutane sun raja karatu a memory. Yadda tura masa memory. Ya bi ga karatun malam wane tun ran da ya fara karatu zuwa ƙarshe ka aje, ga na malam wane ma a aje, ga na malam wane ma a aje. Wani ma baka san shi ba. Shin adali ne ana karɓan ilimi a wurinsa malami ne ko kuwa wanda zai kulle kansa ne ya karanta ya turo? Ga karatu ya kulle kansa ya ɗaki. Ya shirya ya turo muku. Kama ya kamata yi a cikin jama'a mana. Yau ba ga Imamu Malik ba, halifa ne ce a yi masa karatu a gida, ya ce sai a masallaci. Ya zo cikin masallaci ce ba za ka yi albarka ba sai mutanen gari sun zo. Ai ma karatu kai kaɗai kana halifa, ba za ka yi albarka ba. Ya ce to yanzu ya za a ce a kira jama'a, mai niyya ya zo. Shi ne aka saki mutane cikin tituna, jama'a ga halifa ya zo karatun Muwatta Malik. Wanda ke son zama ya zo ya zauna, ba dole. In kana so kai ma zo ka zauna ai da kai. Ana karatun Muwatta. Kana ga Malik zai je gidanka ya koya maka karatu? Ai baka shirya ba. Baka shirya ba. Wanda su ne malaman addini. Ko a cikin gida ba za a yi ba sai a zo masallaci. Duk talaka ilimi ne na Allah wanda an sake shi kyauta, duk kowanne da talaka da attajiri da mai mulki duk kuro. Su Imamul Bukhari masallaci ne ma, masallaci na aka kira shi masallacin gwamna, je yi karatu, ce ba za shi. Gwamna ce ba za ka zo kai karatu ba, ka karanta min Buhari ka da littafin da ka rubuta ba kaza, ce yi. Zai ce to ai gari na ne, ya ce naka ne, ce bar min gari, ce na bari. Ya kwashi kayan shi. In kana so zo masallaci na. To wayannan suna malaman addini. Ba fa yan siyasa ba.
Ibnul Qayyim da Ghazali na cewa malaman addini yanzu babu, sun yi wuya. Malamin addini in ka same shi to kai riko da shi, in yi sutale ma ka ya sutale. Yace mafi yawancin malaman wannan zamanin, in ji fa Ibnul Qayyim, dubi zamanin sa shekara 700 da ta wuce, yake cewa yau malaman addini to sun zama yan kasuwa. Ba malaman addini ba ne ba. Ce ta sun zama yan siyasa ma. So da nan waɗannan irin malaman addini su yi waje ba darajar tasu, ba su neman kayanka, ba su neman kaza ɗinka, a ya za al'umma su gane addini kawai na shine a gaban su. Amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. Wal ilmu innama yutalaqqa wa yu'khadhu anil ulama ithiqati. Qala sallallahu alaihi wasallam yahmilu hadha al ilm min kulli khalfin uduluhu. Wanda suke ɗauke da wannan ilimi, yahmilu hadha al ilmi uduluhu. Wasuna wanda suke ɗauke da wannan ilimi adalai ne, adalan su masu gaskiyan cikin su daga dukkan masu tasowa. Adalai waɗannan suke ɗauke da ilimin addini, ba kwakwazon ba, ba rashin kunya ce karatu ba. Ka zagi wanda ba a iya zagin sa. Wa qala sallallahu alaihi wasallama wa innal ulama warasatul anbiya. Fal ulama yaqumuna maqamal anbiya bi ta'limil ilmi. Ba da neman kuɗi ba, ba da siyasa ba. Ka san dai annabawa. Annabi ya mutu yana kwanciya kan tabarma ta kama. Ba kuma kuɗi ne babu ba, akwai. Haka Abubakar, haka Umar, haka waɗannan bayin Allah suka bar duniyan nan ba su bar komai ba. Ko da misali mu ɗin nan wanda muke koyi da shi, mai ya mutu da ya mutu mai ya bari? Shaka Bakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Me ya bari? Ba abin da ya bari a irin mukamin da ya riƙe, ya kamata ina da kaza, ina da kaza, babu. Ɗan gida ne guda ɗaya, kakka zo ka je yadda aka mallaki wannan ɗan gidan. In ana gaya maka sai ka tausaya. To saboda kan malaman addini yadda mai alarin nan ya kira su ba za su ce ba alladhina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan hadha huwa hayatuhum. A kullum wannan shine rayuwarsu. Hmm? Wacce malam? Eh, wa yahmilu hadha, yahmilu ainihin hadha ilmu kenan ku udulu. Udulu shine abin nan din. Adalan wannan al'umma ke ɗauke da wannan ilimin min kulle khalafin, daga duk masu tasowa a baya nan. Duk masu tasowa na zaka gaske adalan su ke ɗauke da ilimin hakikan masu gaskiyansu. Ya dan fita? To alhamdulillah. Don haka na shine fal ulama'u yaqumuna maqamal anbiya. Ba ta wajen samun wahayi ba. A'a, bi ta'alimil ilmi wa tablighi lin nas. Koyar da wannan ilimin, isar da shi wa al'umma. Wajibu ala nasi, ya wajaba ga mutane a irin wannan an yata'allamu minhu wa yataqabbalu irshadatihim, su karɓi karantarwansu wa ta'limatihim. Wa innana ma'al asafi shadid, muna samun kanmu cikin baƙin ciki mai ban haushi fi hadha zaman nara unasan khususan min ash-shabab, musamman matasa. Kada itazalul ulama athiqat, sun bar amintattun malamai min ulama biladi wa nafaru minhum, sun gudu daga gare su, wa akhadhu yata'allamuna, suka tafi koya ala aidi juhalin la yudrakuna min al-ilmi shay'a. Yau kafin ka samu wani ɗalibi na ilimi wanda yana sauraron malaminsa da ya koya masa daga alifun zuwa inda ya kai. Shi da sun yi je makaranta ya dawo, to ka dawo ka bi shi. Kila ya kawo maka ai malam wane, malamansa sun da sun zama ɗaliban shi. To shi ma kai ma ka zo kai haka, shi ma yanzu malam ne kada kai mutakabbiri ne tunda baka zo wurin sa karatu ba. Haka yake zato.
Kafin a ce maka gaba ɗaya ko ƙasar yake sauraro, bai sauraron wani wanda ya san malamin da ya sani, sai dai ka ji wani can, kila ma malamin luga ne, kila ma malamin bai san me adalcinsa, wacce aƙida yake da ita, kawai shi dai wannan ƙasar ɗin kawai shi yake ji. Shek wane ne yake ji, zai san riƙe sunansa, amma ka tambaye shi me rayuwar shi, me mu'amalolinsa, bai sani ba. To ko mu'amala ne wacce ka karanta a takarda, ai ya kamata daga waye aka santa, yaya aka yaya aka yaya aka yi. Wa rubbama yata'allamuna ala aidi unasin, sau da dama suna koyon karatun ma ala aidi unasin la ya'rifuna, la yurafuna bi thiqati wal asalati fi mu'taqadin, a cikin wannan abun kudurin su. Wa rubbama yakununa dhullalan yulqinunahum ad-dalalati wal bid'ah. Na ji wani yaro ya kafe koya maka karatu, in ka zo ka zauna, yaro za su koya karatu a wurin su, sai ce, "Me yasa baka zo da hula ba?" Ce, ai ba dole ba ce ba. Ce, ha, na ɗauka kai ma mahaukacin ne mai cewa hula dole ne. Izagi wanda ya ce ana sa hula, ya zagi wanda aka ce ya ce ana sa rawani, sai ya yi haka tukuna kafin biya ma karatu. Zai yi ma kira sunan wane. Wane mai cewa kaza to ɗan bid'a ne, mai cewa sai an sa hula, mai cewa sai an sa rawani, mai cewa sai wannan ɗan bid'a ne. Ko da zo wata mace tana ce wai ta je za ta yi sallah a wani masallaci, masallacin idi ne ta je, shikenan sai aka ce duk kowace mace ta cire niƙabinta, masallacin juma'a fa, masallacin idi. Kowace sai ta cire niƙabi, ta cire, kuma ta je tana son gaba, ta ce ta ba za ta cire ba, aka ce ai baki isa ba. Haka ta ce tana nan. Aka ebo mata jami'ai, aka kewaye ta, sai ke cire, baki isa ba. A nan ba mai sa niƙabi, masallacin idi. Da ta fa layin gaba yake tsautsayi ne ya kawo ne, ni ba nan nake sallah ba. Suka ce sai ta je, ta ce eh ba za ta je, sai da ci gaba ta. In kana iya cire ga shi ka zo ka cire. In ka cire shi kenan. To masallacin idi an ce sai an cire niƙabi, in yan boko suka ce sai an cire hijabi, me laifin su? A jami'a ma an bar ɗalibai sukan shiga su yi da niƙabinsu da komai. In an ce ta ce ba ta cire ba. Ɗalibai suka ce gaskiya da ba za ta cire ba. In mu ba mu saba ita ta sa, an batta sai ga masallacin idi. To kaga irin wannan kwama cala ba su zama su koyar. La ya'rifuna thiqata. To irin wannan yanzu ka je kana karatu a wurinsa, me za a koya ma? Koyar wadda aka koyar suke kwancewa, suna warwarewa, suna ɓatawa. Nan ce ka je ka yi karatu a wurin malamai, ka san wanne malamin ne za ka je ka yi karatu a wurinsa. Ba fa duk wanda ke da'awan malami ne shi ba yake malami. Ha, wani ko malum malum bai kai ba. Saboda kana yulaqinunahum ad-dalalati wal bidai, wa hadha fihi khutura azima. Irin wannan akwai babban bala'i ala dini wa ala mujtama'i. Qala ba'd as-salafi inna hadha al-ilmu dinu. Shi wannan ilimi addini ne, don akwai wanda suke cewa luga muke koyo. Bayyewa ka koyi karatu a wurin mutum sai ka ɗauki hadisi ko kaka. Fanzuru a amman ta'khuduna dinakum, ku dinga dubawa daga wa kuke koyon addinin ku. Labari ya zo daga Abi Umayya al-Jumahi, Allah da masa da ya ce anna rajulan sa'ala an-nabiyya, wani ya tambayi annabi an sa'a, yaushe ne alkiyama, mata taqumu? Faqala bin asharatiha thalathu, daga alamomin ta guda uku, ɗayansu iltimasul ilma indal asakiri, neman ilimi wurin yara. Sai ka turu ku tura matan ku je su zauna, wani ya tara su, ƙarshen ta kaga ya kwashe su ya tafi siyasa da su, ya kwashe su ya tafi kaza da su.
Makaranta ce aka buɗe ta, muhadarori ne aka buɗe su na siyasa. Kai kuma ta kana son ta iya addini, ta iya bautatawa Allah, ta sanya za ta bi mijinta, ta sanya za ta gyara lahiranta, ta sanya za ta zana kaza. Ci yara sun zo sun tara su, sun mai sun jefa su cikin siyasa. Me? Asagir ne a gyara, azagiru, azairu ya ce. Asagiru gaba ma zai warware maka shi. Asagiru. Eh? Yawwa, asagir. Tunda me ya ko makaranta kaga an buɗe ta neman kuɗi ce ba ta. Me yake ci yanzu? Hadda. Nan buɗe hadda. Hadda ta kice sai a buɗe ce to ga larabci ga turanci. Saboda kanan ka gama wannan biyu a wuri guda ɗaya. An ana jifan mai bahaushe kan ce aka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To shi tsuntsu biyar yake jifa da dutse ɗaya. Kuma lamarin bai haɗuwa. Don ya kamata mutum ya sani kada ka zauna malam kana aikin banza a duniya na kana tsamman ibada kake kuma rudami kake bi. Yau yadda muke irin wannan halin da muka shiga ciki, idan ka je makaranta ka ce kana neman ka ga shugaban makarantar, maimakon ka ga irin su Malam Umar. Malam Umar kun kirwa irin su baban Kamaru. Ina so in ga ko irin su Alhaji Bature. Ana ce ina son in ga shugaban makaranta, ina kwa cikin aiki. Amma ka zo ka gan shi daga nesa, ka gan shi da rawani a zaune. Kai kanka ka san eh lalle ba za a koya wa matarka aikin banza ba. Da ganin wurin kawai. Amma misalin sai ka ga headmaster ya fito kai ko hula babu, rankwal rankwal rankwal, me yake faruwa? Kai ne headmaster? Ce ni ne headmaster. Sai ka ce to dama na zo in gaishe ka, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, na zo nan gaishe ka, abin da kake gabatarwa a ci gaba, Allah ya saka da alheri. Ha ba ka kwashe ƴaƴanka da matanka. Wannan ne tarbiyyar ƴaƴa za su koma hannun shi. Tsofaffi kun shiga tsakafa. Makarantar duk da kaje zaka ga ƴan yara ne, don haka na su caɓa abin da suke so, su jagwalgwala abin da su yamutsa su dama. Ba su da asara. Wani ma ya je zai yi jam ne bai da kuɗin jam, ya zo ya kama koyarwa. In ya samu kuɗin jam shi kenan ya gama. Daga inda ya samu jam ai sai jami'a. To ya gama, ka san ba malami mai fa. Irin wayannan koda za a sa su, sai da a sa su sai da haka, a sa su attachment. Kun duba ba malami, to shi kenan sai ga wayannan ƴan yaran a kara shi ana kallon sa, yana koyar da Qur'ani ana hattara, ƴan mata ke koyarwa ko samari ana hattara ana dubawa. Da ya zo kullum headmaster sai ya je ya duba shi, principal sai ya je ya duba su, ya duba su ciki da bai, gaba da baya eh. Sannan kuma yana kasa kuna yana jin abin da yake. Inda wadata ake da ita ma, ai dole ne a sanya bidiyo a kowanne, a sa TV a kowanne wuri, a sa abin nan, duk abin da yake koyarwa kana nan kana kallo. Ina yin wata magana ka dakatar da shi. To shine ai in ba haka ba kai kana nan ya fuskanci kan sai ya ciyo abin da zai ciyo sa, kana can ya ciyo abin da zai ciyo sa, kana nan ya ciyo abin da zai ciyo sa, kuma kusa da kai suke. Duk abin da aka shirya na abin arziki su bisa ɓata shi. In ba lalura ba wa'yan ce to in ba kaddara ba addinin musulunci ya koma baya. Yaushe za a ce kaman ka kai ne malamin makaranta, malamin addini? Ta wani da ka da mata ne, mata ke karanta da limamai, mata ke duba malaman malaman malamai, mata ne ke duba kaza. Ce ikon Allah. Kullum na ta'ajjubi lokacin abun bai gama jagwalgwalewa ba. Wani bawan Allah ya zo lokacin da muke waccan makarantar, to duk inda wani mutumin karkara ya zo da ni za a haɗa shi. Sai suke ji suna karrama ni gaskiya. Ya Ahmad, haza jama'atuka yas'aluhum madha. Ya ake me ya faru? Ce mun zo za mu yi karatu, mun zo za mu yi kaza, mu ma daga gari kaza. Ce masha Allah, haza ma yuriduna kaza kaza. Ce to shikenan malam, ba za a yi musu jarraba ba, a sa su kawai mutane da sun zo addini kawo su, ba za a yi musu jarraba ba. Sai a rubuta musu takarda, je can ka biya kuɗi, daga nan za su baka ajin da zaka. Wannan da ya je can ya biya, ce sannan ku an ce nan ne ake ɗaukan malamai, ce ku ne malaman da za ku ke ɗaukan mutane? Ce mu ne. Ya ga 'yan mata da samari, ya kalle su da ke ce to ina zuwa. Ya fita.
Abin da bai dawo ba kenan. A matsayinsa a garin su liman ne. Ya so ya tadda budurwa ce za ta yi masa interview, ita za ta bashi aji. Ce a to ai kwanda bucan. Inda wannan shine karatun addini, to na gama. Ya tafi abunsa. To kusa yanzu duka makaranta haka ne, yara za ka tarar, mata za ka tarar, kuma su ne malaman addini. To lallai a ce kuwa ta malam ba ta wuce abin. Da aka mata ka gama da kanka za ka gane wannan malami. Ya fi ƙarfin ka yi hon a kan titi fito ya zo ya same ka. Ko cikin mota ba zai fito ba, sai dai hon. Ce malam da kai nake, ce au ban gane ba, sannu sannu ya aka yi. Na zo nan duba su wani suna zuwa makaranta, ce suna zuwa makaranta. Ce to shi kenan. Ƙarshen ta sai ya karkace. Ya ɗauko ya 50,000 ice ingo. Ce haba malam, Alhaji na fi ƙarfin 50,000. In 50,000 zan da ba zan zauna na koyar da 'ya'yanku ba. Ko da wannan 3,000 dubu kaza da nake karɓa, ina karɓa ne lalura, ina da niyyar zan daina karɓa. In ban da ba don sayan takardu ba. Idan baka karɓa ba, ABU su sai ka ba su. ERC su sai an ba su. To kaga dole ne a karɓi kuɗi. In kuma yasa Allah ya kawo aka samu wadatar da zaka to karatu za ku yi dan Allah, idan Allah karatu za ku yi, dan Allah karatu za ku yi, to ba komai za ku yi karatu. Duka wannan kuɗin sai a biya musu nawa ne? Riban mu abin da za ka koyar a garin ku. Za ka je ka koyar a garin ku, eh, za ka tsaya kai karatun kana da ƙwaƙwalon fahimta, ce to ba damuwa. Za a biya maka kuɗi. Ka koma garin ku amma za mu ci gaba da bibiyan ka. Muna zuwa muna ga me kake gudanarwa a garin ku. Shin amanar da aka baka kana zaune kana koyar da ita? Sai mu fara tunanin asusun da za a yi. Mu hare wani wuri muna da so tun da mu kamata mu je ƙauyen mu koya musu ba za mu iya zuwa ba. Ga 'ya'yansu sun zo. Amma fa sai sun biya kuɗi. To menene abin yi? Ba kuɗin ake shin in an biya kuɗin sabulo zai biya menene? Ko ya ake faɗi ne? Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Afwan. Kwalliyar ko za ta iya biya kuɗin wannan sabulu? In za ta biya a bayar. An ko ba za ta biya ba gaskiya ba za ku yi ba. Ba za mu kashe kuɗin mu a banza ba mu tsaya. Har Allah ya kawo hanyar da za ta zama mafita. Wanda ɗan duniya ne ya zo, takarda ake nema, shi ma da ya samu takardarsa sai Abuja, sai ina ne, ina gama jami'a sai ina yi gama kawai ba zai je garin su inda ake so a isar da wannan ilimi ya je isar, shi ma da inda za a biya su kuɗin su. Neman kuɗi ka zo yi. Sai ɗan kasuwa ne. To saboda haka kanan ilimi an labari ya zo daga ɗan Mas'udu, Allah ji ɗan Mas'udu. Yake la tazalun nasu mustamilina bi khairin. Mutane ba za su gushe ba, suna kunshe cikin alheri ko suna kunshe da alheri. Ma atahumul ilmu min ashabi Muhammad, har dai ilimi na zuwa masu daga sahabban Annabi Muhammad. Wa min akabirihim, ilimi na zuwa daga dattawa. Fa idza atahumul ilmu min qibali asagirihim, in aka ce yau ilimi zai zo daga yara yan duniya, wa tafarraqat ahwa'uhum, suka yi daban-daban, a halaku. Sai mu ce muna kan hanya ko ma lokacin yayi. Lokaci yayi. Ka shiga ciki duk makarantar da za ka gani. To ai sa ka gani abin da suka dama, yaro zai zo makaranta, in bai zo bace ka kuɗin makaranta, in ga taron kuɗi kaza, shi kina sa aka karɓi kuɗin, dama kuɗin ake nema. Yaro zai wata bai leƙo ba, kuma sannan ka zo mai kai ma ɗan makarantar ne. Inda ana kama an ya kamata kai a kama ka tukuna. Ka daina ma jingina kanka kwa in ba lalura ba ba ka da lafiya. To Allah ta'ala na ba da uzuri, Allah na ba da uzuri ko sallah idan ba za ka iya ya sai bai ya zaune. Sai a baka dama je kai jinya, Allah ya baka lafiya, amma idan ka dawo sai ka fara daga ƙasa. Ilimi ake badawa, idan baka da lafiya ai baka zo kai karatun ba. Alfarma ɗaya da za a yi maka ce to maimaita aji ba kore. Ɗanmu ne har gaban abada.
Mace ta samu aihuwa, ta samu aihuwa ta zo da lalura. To duk inda ta yi da son abun ɗin, ai ba ana son takarda ake so a ba su ba. In takarda ake so a ba su ba sai a yanko a ba su ba. Kun san inda ake takardun. Ga wa'incan inda ke kasan da zaka je ko kai karatu. Wani ma ce aka ce masa biya kuɗi ka tafi abunka. Sai ka je can ka saya. Amma wannan ana so ne ka iya, ka koya. To don haka nan dole ka zauna. Ba ka zo ba, babu yadda za ko ka tafi yawon ka sai a ƙarshe wata 4, wata 5 ka dawo. A'a, kama san inda za ka yi haka. Ka san inda za ka yi haka. A wata riwayan, la yazalu nasu, mutane ba za su gushe ba bi khairin, suna cikin albarka. Ma atahumul ilmu min ulama'ihim, har ilimi na zakowa musu daga malamansu. Ba fa wa'azi ba, wa'azi ba karatu ne ba. Muhadara, lacca ba karatu ne ba. Samina ba karatu ne ba. Tambayi yan boko. Inda za ka yi samina dubu, ranar sai ga ka jami'a. Ban san wani lecturer kusa da ni ba, na ce wane yaya za a yi? Za ce baka gaba ɗaya ga takarduna na kaza an yabe ni, kaza na kaza an bani kyautan kaza, takarduna na wuri kaza na ci zinari, kaza na wuri kaza na samu kaza. Sai su ce maka gaba ɗaya nan shirme ne. Fa ila al-ardi. Yanzu ma dai ana tuhumtan ka ka manta karatunka, ko dai ka sake komawa tukuna, je ka yi jam kusan da sauran karatun. Dukkan takardun nan naka na kwamfuta da na wacce tsaya gaba ɗaya ba a sauraron ko ɗaya, za ka zo ne ka fara sabo. An karɓe ki kenan ka isa. Duk wannan kwasa-kwasai ba komai ne ba. Duk kan ka je ka yi watsi, alhamdulillah ka samu fa'ida. In ka je muhadara ka samu fa'idan da ka samu, amma ba karatu kai ba. Kai mai muhadara ba karatu kake ba. Ka zauna ka koyar da bayan Allah min gilafin ila gilafin. Kowanne littafi a ɗauka daga bango har ƙarshe, daga bango har ƙarshe, daga bango har ƙarshe, daga bango har ƙarshe. A ba wa mutane ingantaccen ilimi. Muddin ilimin su na zuwa musu min ulama'ihim wa kubara'ihim wa zawu asnanihim, daga masu shekarunsu. Wai ana ta yara mai take yi, amma fa ba ta ƙarko. In suka fara gagga za ka ga abubuwa sun taru kamar gaske. Amma in an tashi kwashewa ƙarshe ta sai ga natijar wannan abu malam ya zama wani bala'i. Karan ne. Ko da ke bashi kada na can nesa kuma su ce ba sa jiki. Wa kubara'ihim wa zawi aslamihim fa idza atahumul ilmu, idan ilimi ya zo musu an sigarihim wa sufahaihim, daga ƙanana ko irin wawayen garin nan ne suka yi karatu, faqad halaku, sun halaka gaba ɗaya. Fal wajibu alal muta'allimina, abunda yake wajibi wurin masu koyon karatu, an yartabitu bil ulama ithiqatil ma'rufina, su sarƙu da malamai sanannu bil ilmi wa salamatil mu'taqadi. Su kuma malaman nan su tsaya su ba da ilimin. Wasu haya gaga ce ta sa dole su ma suka bar karatun suka koma lacca ƙarfi da yaji. A zauna a baya da ilimin da su ma suka ga abun ɓaci. Dole sai mun koma asali. Fa yatalaqaw anhum, su koyi ilimi daga gare su waddin hatta tattasila silsila, har a samu alaka jeri ya tabbata wa sanadu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yatalaqaw anhu al-ilma, su koyi ilimin nan gare shi an-nafi'a as-safi bi wasitati haula'il ulama athika, ta hanyar waɗannan malamai amintattu, fa yakunu ala basiratin min dinihim wa bayyinatin min rabbihim wasilatin bi nabiyihim. Wa min almuta'allimin, daga cikin ɗalibai, man yaqtasiru ala mutala'atil kutubi, sai ya karanta wannan littafi, ya karanta wannan littafi, ya karanta wannan littafi, ya tarkata, kaga ya fito da fatawa saɓanin Malik, saɓanin Abu Hanifa, saɓanin Ahmad bin Hanbali. Har ta kai akwai masu cewa, kamar yadda za mu gani nan gaba, shi fa ba faruwan shi da wata mazhaba, shi annabi yake bi. Ai magana ta girma, kana nufin waɗannan su Maliku ba annabi suke bi ba?
Abu Hanifa ba annabi yake bi ba shi, Shafi'i ba annabi yake bi ba, Ahmad bin Hanbali ba annabi yake bi ba, wa'annan duk yan bid'a ne manya manya, kai ne Ahlus sunna. Su karan kansu wa'annan malama suna da malamai. Daga je ya karanta wurin wane, ya karanta wurin wane, ya ce kaza kaza wane, ina tafiya ya ce malam wane ya min kaza, malam wane ya amfani da kaza. Amma ka ce aka wata maza ba. Ni daga annabi nake koyo. Ce ikon Allah. Wa yaz'amu annahu bidhalika yastagani anil ulama, yana ga ya huta daga malamai. Ina jin akwai masu cewa tafsiran nan na Hausa malam huta. Malam huta sunan tafsirin Hausan kenan. Mana ka sha ga ni ma na iya, ka huta kawai abunka. Akwai tafsirai na Hausa duka rubuta yanzu yara su dawo ce malam huta, shi ma malami ne tunda ya karanta a kaza. Wa yatarattabu alaihi hadarun khatarun, akwai hatsari a wannan, li annal kutuba ma ada kitabillah, littattafai in ka cire littafin Allah, maganganun manzon Allah, bai rabuwa da kuskure da daidai. Wani lokaci ibarar magana za ka faɗi, wani in yi juya ta ce maka kana nufin kaza kaza kenan, ce ba haka nake nufi ba, wallahi ba haka nake nufi ba, ga yadda nake nufi. Amma fa Allah ya son da ya sa baka tafi da wannan aqida, wannan ra'ayin ba. Kai tsaye za ka faɗi magana sai ya ce maka kana nufin kenan kaza kaza kaza, ce a'a, gaba ɗaya da magana ka da tashi ta yi daban. Me tsammanin ka littafi? Saboda kana haka littafin nan duki kamar yadda aka ce fi hal gastu wasabi la yumayyizu adar, mutum gashi bai iya bambance mai cutarwa daga mai amfani. Fala budda min muallimi, dole mutum dole ya zama yana da malami da zai shiryatar da shi. Basirin yafahasu lahu, da zai nemo masa hadhihi alkutub, wa yada'u yadahu, ya sa hannunsa akan wannan littafi. Yanzu mu ya zo ga littafi a kasuwa ko mata sai ya saya kawai, ina son karanta wannan littafi. To wannan littafi na ina ne? Wacce mazhaba ce? Waye yi shi? In junin ka wata rana sai ka karanta littafin Kirista. Kiristoci mana rubutu yanzu da Larabci, kaga su kawo abu su ce istinbadi kaza, istinbadi kaza, wannan abu yana nuna mata fa'ida kaza, menene kaza, sai ka ɗauka littafin musulmi ne. To aka ga sai da ya ɗora ka. Dole mutum kafin kai karatu wurinsa ka zauna da shi, ka san shi waye. In kana iya zama da shi ka zauna da shi, in ka ga abun ba zai yiwu ba ka ce kai, bari in canza wani. Walau kana al-ilmu yutalaqqa min al-kutubi, inda mutum yana iya karanta littafi ya gane ya fitar da hukunci, lama takallafa aslafun al-asfara. Ha ainihin da magabatan mu ba su yi wahala ba. Ina jin wancan satin muke karanta wani itare ke Imam Ahmad, sai kai kenan baka Basara, baka Kufa, baka Makka, baka Madina, sai yaushe zaka huta? Sai ce gaskiya ne, zan ci gaba da zama da tawada da alƙalami sai na shiga kabari. A lokacin tawada ne an yi zuge an haɗa tawadan ta haɗu, ka rufe ka riƙe, ga takardu a haɗe ga alƙalami. Kana zama nan ka je labarin wata magana sai ka ɗauko ka juya ka tsumbula ka kaska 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 rubuta. Haka suke yawo. Muku yanzu ga alƙalami, ga exercise, har da wani ɗan ƙarami da zaka sa aljihu. In ka rubuta ka rubuta, in ka je gida ka zo ka rubuta. To ina fensir ma jiya wani ɗan uwa na zai same ni ce malam a daina ganin fensir ana a makarantar nan, zan sayo in kawo sadaka. Ne ce ka dala ka rabu da su, ka je ka yi abin da zai ma amfani da kuɗin. Mutumin da ya zo karatu bai da fensir, ai bai karatu ya zo ba, bai ma kai sunan ɗalibi ba. Kai fa ka zo neman ilimi, ka zo kawai hannu rabbana ka samu fensir ɗin sadaka a masallaci. To in kana son ka sayo ka raba musu haka. In ka so sai ka zo da dami guda ka raba, ga fensir wanda ba wanda ke so gashi na sadaka fi sabilillah, ka raba musu. Ya wai za su faffake su ajiye ko ina, sai ka ɗauka ka sa maki. Ce ikon Allah, kuɗin ne suka yi maka yawa. Amma ko sadaka za ka yi, ya kamata ka yi ta inda za ka samu lada. To haka wa ta'arradu lil akhtari, sun samu hatsarori a tafiya iri-iri ainihin mai tsawo, liyatalaqaw bi ulama'il aqtari na'iya, don su sadu da manyan malamai da suke nisan duniya. Wa yata'allamu minhu. Fa hadha nabiyullah, ga annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yayin da Allah ya bashi labari akwai wani bawa na Allah a gari kaza yana da ilimi na ɓangare kaza na musamman.
Haka Annabi Musa ya ɗaura kaya ya tafi, ce sai ya je wajen ɗin. Qur'ani ya ba da labari. Wa idh qala Musa li fatahu la abrah. Ba za mu dawo ba, ba za mu fasa wannan tafiyan ba hatta abluga majma'al bahraini aw amdiya huquba. Duk da wannan yana nuna abubuwa, idan ka taho da yaron ka za ku je wani wuri, ba ka ce masa ga inda zani. Ba dole ya sani ba. Balle direba. Shiryo mota je ka yi sabis. Shikenan ka ɗauko kai ebo mana kaya, ɗebo kaya, shikenan kaza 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 kaza, kawai dama ka shirya ka zuwa mota. In kuka shiga mota daga nan ba inda ce ɗauki hanya Abuja. Eh. Saboda haka na amma a je hansa ɗinka sai mun dawo. In ba haka ba ka waye gari yaron ka zai sai da kai kana cikin mota. A yau ina kuka nufa ne? Ce eh, ina ganin da insha Allah ni ma za ni Abuja. Sai ka ɗauka ba da kai yake ba, nan ku suna Abuja ne kawai zai ka hanya wane sako. Saboda haka nan kaga Annabi Musa sai a hanya ya ce masa ba wannan tafiya fa ba za mu tsaya ba, ba za mu dawo gida ba sai mun kai wuri kaza. Kaga a gida bai san inda za a ba.
Context zai iya.
Eh, sai aka ce ai riƙe ba a yi aje wayan.
Context ma zai iya.
A karɓe. Eh? Sa karɓe wayan. Sai za ku tafi da mutum, to shar'i in na ganka da waya to na tuhumtan ka akan wani abu kai ne. Ai tuntuni duniya take da wannan wulla wulla. Wulla wulla kaga annabi bai ce masa ga inda za shi ba. Ya ce wata tafiya ce za mu yi kawai mu je mu yi ta tafiya. Saboda kana hatta abaluga majma'al bahrain aw umdiya hukuba. Yani sinina adida, za mu ci shekaru da yawa. Walamma laqiyahu, da isa da shi wannan bawan Allah mai wannan ilimin yake masa qala lahu Musa hal attabi'uka, ko za ka yi da ina son in bi ka ala an tu'allimani, akan zaka koya min mimma ullimta rushdan, an tu'allimani rushdan mimma ullimta kenan, ka koya min tarbiya wani kaza da aka ce kana da shi. Kaga ba za ka ce masa kai sai na zo koya min kaza, ce oh kai kake zaune da shi kenan, ba shi ke zaune da kai ba. Shi ma fa ina zaune irinka. Ba ka ce masa zan zo lokaci kaza, wane ne dole ka nemi izini ya ka duba yadda aka dinga sa cewa ba za ka iya zama da ni ba, ni na san kai na ja wallahi zan bi ka duk abin da ka ce. Ba za ka iya ba, ja zan iya abin da ya kawo ni kenan. To sharaɗi in ka bi ni ba tambaya har sai na gama, in na gama alabashira nan ka tambaya. Ta yi ku tafiya ba ta tafiyu ba, an yi tafiyan amma fa da ɗaci. Shi kansa ya wahala, wancan ɗin darasi uku ya karɓa, sai dai ba nan za a faɗe su ba, a ba su.
Ga abubuwa a cikin Alƙur'ani amma ya aka gari na.
To wallahi malam, kuma ga jama'an kana neman tarihi, ga tarihi mutanen farko ba su zubar da mutuncin su haka ba. Duniya dama ba a ce yan fashi guda huɗu ne ba. Duniya ta riga ta ci mu da yaƙi, duk inda ka juya kuɗi kuɗi. Ko mutum ne ko gama gari yana cewa gaskiya ta fi kwabo. Yanzu ko kwabo ya fi gaskiya sarhatan ko ba ku faɗi ba. A yanzu kowa ya fi gaskiya. Ka tara kuɗi kawai, in ka tara kuɗi ka zama babban mutum. In ba haka ba za a raina ka. Tunda ba gaskiya ake nema ba, kai kuma ka jarabtu da sai ka samu duniya. Ba sai ka ba su ba, kowa ya kama gaban shi. In dai ba za mu bi Allah ba to kowa ya kama gaban shi. Saboda haka nan ga Abu Ayyub al-Ansari, ba sai abu magana ba, shine mai masaukin annabi. Kaga ba takabburanci. Yanzu zaka iske mafi yawanci duk yan kusa zaka samu wani takabbirai. Shi in ma ya zauna ina karatu kaman wai ka matsa masa ne. Na nesa mutum na nema ya dawo saboda karatu, amma na kusa shi yana ga an takura masa, shi yana da matsaloli, shi zai je wuri kaza. To amma Abu Ayyuba in kusance ne da aka zo, kun san dai tarihin ba sai na gaya muku ba, daɗi gare shi ne. Sai sa kaga kaman ka maimaita. Mutum ya san abu kana koya masa shi. Ana zuwa Madina aka ce taguwar na abatta ita ce za ta nemi masauki da kanta. Aka saka mata.
Kowace anguwa dakarun anguwan sun haɗu, samarin anguwa suna riƙe da makamai, suna manzon Allah in ka sauka na kana da zaman lafiya, kana da tsaro. Manyan su ba suke wuta suna kaza, dakarun yara na gefe. Yace ku batta. In aka wuce anguwan ku sai salati. Shikenan. Ba mu da rabo ba shi zai sauka anguwan mu ba. Yana tafiya, yana tafiya har ta kai inda ya sauka ɗin nan. Taguwar nan ta samu nan wurin masallacin su ta kwanta. Shiru. Ana to ya za a yi, ana ta salati. Mai du'a'i na du'a'i yan anguwan. Shikenan sai ta tashi. Ta fita ta kewayo, ta kewayo, ta sake zaguwa, sai ta sake dawa nan wurin ta kwanta. To akwai wani abu na raƙumi, in zai zauna a wuri sai ya buga wuyansa ƙasa. Ya ɗaga wuya ta maka shi da ƙasa, ta sake ɗagawa ta maka shi da ƙasa, ta yi na uku. Sannan ce nan ne masaukin. Kusa da gidan Abu Ayyuba ne. Haba, murna. Ya zo kawai ya ɗauki sirdi, ya saba a wuya, sai gidan shi. To ba wannan ne zai ɗauke mana hankali ba. Abin da zai ɗauke mana hankali yau ga Abu Ayyuba akwai wani hadisi da bai sani ba. Annabi ya faɗi maganan bai santa ba, daga Madina ya zo Misira a ƙasa bayan mutuwar annabi. Shi bai riƙe muƙami ba, bai riƙe shugabancin kaza ba, bai taɓa zuwa tara zakka ba har annabi ya bar duniya. A yaƙi ya mutu. Babu wani yaƙi da annabi ya fita ba fita da shi ba. Ya dawo yana yaƙi yana taya halifofi nan duk suka ƙare. Kai shi Abu Ayyuba sai da ya faɗa da jikokinsa. Jikokinsa ne jagororin tsoho tukun ina biye da su. Har da iji zai mutu ice to ga su ga Constantine, yake cewa jama'a ya tara su kwamandojin yara yaran nan. Yace to yanzu in na mutu kada ku binne ne sai a gano garin can. Ya nuna garin da za a je din, a yi ta tafiya da gawarsa, a yi ta yaƙi amana sai sun binne shi a gano garin. Kuma haka aka yi. To yanzu a san da me za ka ce? Sai 'yan duniya muke kawai. 'Yan duniya muke. Kuɗi ne kawai ake hidima su, ake bauta. To gama muna gani muna gani kaga mutum ya koma ce tafi siyasa da tsaya koyar. Ga islamiyoyi yara na neman ilimi wane ne kai wallahi hatta masu taimakawa ban zargin su da ana tsaye ana yin abin da ya cancanta. Wallahi malam kuwa shirye yake cire duke sai ba da. Shirye yake ga abin da ake gaskiya ne, al'umma na fa'idanta, yaran nan ana ba su abin da ya cancanta. Wallahi malam shirye suke su zuba dukiyar su ciki, wanda ba sa neman wani abu daga baya. Shirye suke. To amma ina mamma da nuqaddimu rijla wa akhiruka, duk tsofaffi sun koma cikin siyasa, sun koma neman kuɗi. Sai yan yara yara su ma yaron muskilan kana tsamman ka samu yaro kana murna kana ta abun nan ɗinsa kana ta tare yanzu can ishe maka ai ai na koma kaza. To ya za ka yi da shi? Shi kenan iya rabonka kenan. Amma ka ci gaba da aiki da abin da ka yi. Ba komai. Ka ma yi ƙoƙari da har ka shigo aka ɗanyi da kai na ɗan lokaci. To haka nan Abu Ayyuba ya tafiya musamman har Misra saboda hadisi guda ɗaya. Gashi nan dai su Imamu Ahmad sun yi tafiye-tafiye, su Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su wane ne dai kamar dai yadda kuka shi a tarihin a'imma. Walau kana al-ilmu yutalaqqa, inda ana zama a koyi ilimin nan a littafi kawai a zauna a gida, wa'annan za su sai tarin littattafai. Ina jin Imamu Shafi'i kafin ya je gaban Imamu Malik sai da ya haddace Muwatta. Ya haddace ta. Amma kuma ya je yana son ya biya ta a wurinsa. Ya ji abubuwan da ke ciki. To Allah ta'ala ka taimake mu. Mu tsaya mu nemi ilimin gaskiya kuma mu zama kwatankwacin irin waɗannan malamai na addini. Ba ainihin 'yan kasuwa ba. Na'am. Daga me shi?
Ilimi daga sanin goyo zuwa.
Eh.
Aka fara? Ai shine ai abin da suka ce kenan, daga zanin goya ko daga shimfiɗan goya, mahad ne ilal Lahadi. Shi wannan ba yana cewa ce ma'al mahabarati ilal qabri. Saka yake wannan zaka ci gaba da gada kullum in dai ka je kai karatun gaske sai ka ji kana Allah na gode ma da na ji wannan karatun ban mutuwa. Don ina ganin da ba a yi karatun nan da ni ba da na halaka. A kullum in ka zauna sai ka ji haka. Abun da yawa. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi sahibil fadli wal ihsan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Kullu man fis samawati wal ardi khadi'un li jabarutihi wa sultanihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kana ajwadu an-nas bil khair. اللهم صل وسلم عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، ومن الناس من ظهر أخيرا يقول لا ترجعوا إلى العلماء ولا إلى الكتب، بل ارجعوا إلى القرآن والسنة وخذوا منهم العلم رأسا. إنهم يقولون هذا وهم لا يحسنون قراءة القرآن فضلا عن معرفة معانيه. وهذا الصنف أخطر من الذين قبله، لأنه لا يعرف قواعد الاستدلال، لأن نصوص الكتاب والسنة فيها الناسخ والمنسوخ، وفيها المطلق والمقيد، وفيها الخاص والعام، ثم الأحاديث المروية فيها الصحيح والحسن والضعيف والموضوع، وكل هذه أمور لا يعرفها إلا الراسخون في العلم، وهم خواص العلماء لا كل العلماء، فكيف بهؤلاء العوام المساكين؟ إن هؤلاء يشكلون خطرا عظيما على الأمة إن لم يؤخذ على أيديهم. ويجب على المسلمين أن يتنبهوا لأنفسهم ويعرفوا واقعهم. إنه يجب على المسلمين أن يقبلوا على تعلم العلم النافع من علمائهم، كل على حسب استطاعته، حتى يبقى العلم النافع في الناس ولا يذهب بذهاب العلماء. فقد قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال، ولكن بذهاب العلماء. فإذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. A taƙaice ƙarashin abun da ya gabata ne, bayan godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jama'an musulmai, bayan wancan hatsarin na irin wannan karatu tsungulawa tsungulawa ko tara littattafai mutum yi fitar da fatawa saɓanin ta manyan malamai, to akwai daga cikin mutane man zahara akhiran, so sun bayyana ƙarshe ƙarshen nan a wannan ƙarni, abinda suke cewa la tarji'u ila ulama, ku daina kallon wa'ancan malamai tsofaffi yanzu ba su san komai ba, zamani ya zo, ga kwamfuta, ga karance-karance an tara a wuri guda ɗaya. Wala ilal kutubi, kakku koma littafi, bal irji'u ilal qur'ani was sunna. Akwai yaron da ya zo ya same ni, ina ma jami'a ne fa, ya ɗauko motar babansa ya zo ya ajiye kwararan, malam na zo ka koya min addini, ka koya min tarbiyya, ka koya min, ka koya min. Sai na ce to shikenan ka kyauta, zan ma watsar da makaranta. Na ce a'a, ka yi haƙuri ka gama ta. In ka gama ka ɗauko da gidan ka zo ka ba babanka ya ajiye ko mamanka, alabashi ka koma. Ka je tun daga yanzu ka samu ahalari ka saya ka fara karatu. Sai ce malam ban son in halaka. Ba an ce wa'annan littattafan duk halakakku ne ba. Ni ina son ka koya min hadisi, ka koya min kaza. Ya ce to ban iya ba irin wannan karatu ne, ban san shi ba, ban iya shi ba. Hai, Bai iya haɗa baki ba da kyau, amma shi ba zai halaka ba. Wa'annan littattafai halaka ne. Sai bi saman Allah buka. La yusinuna alqira'ata alquran, hatta karatun Qur'ani ba su iya kyautata shi ba. Fadlan an ma'rifati ma'anihi, balle sanin saƙonnin da ke cikin abin da Qur'ani ke koyarwa. Wa hadha sinfu, wa'innan jama'a aktaru min alladhina qablahu, sun fi haɗari daga wa'ancan. Tun da wa'annan mutane batar da mutane suke. La ya'rifu qawaid al-istidlal. A'a, wani zai ce maka na yi jarrabawa ta hanyar intanet da wani ya na yi kaza, an bani certificate ɗin tafsiri kaza, an bani certificate ɗin menene kaza, ce haka daga nesa ka riga ka iya, saboda kana yanzu duk karatun duniya na ba wanda ban iya shi ba. Ba wai irin kurin kun muka koya ba, a'a, kai tsaye muna rubuta masa, ina rubuto min, ina tambaya na, ina bashi ansa, da haka yi karatu. To wa'innan hadarin su, li'anna nususal kitabi, don nassosin Qur'ani was sunna fiha an-nasikh wal mansukh. Ga wannan mas'alan an goge ta, wannan ita ce wacce aka goge, ga mai gogewan, ga wacce aka goge. Za a zo da doka ana kaza ana kaza, can sai wata doka ta ce wannan doka a batta, dama an yi ta ne saboda tarbiyya, yanzu ga dokar da ake bi har adabi bar duniya haka. To duk an rubuta su. Shi abunda mai ingantaccen hadisi zai bi ya ga maganan ta tabbata. To amma ana aiki da ita ko an soke ta, nan ba a sani ba. Ba ka yi wannan karatun ba, ka ce za ka ɗauko ka ce kaza. Ina ga Usaimin ne ke cewa wanda ya ɗauki Buhari yanzu ya ce zai koya mutane addinin musulunci ba abu nan ta ciki, halaka su zai. Tunda bai da ilimin Bukhari, ba Bukharin ne halaka ba, shi ne bai da ilimin Bukhari. Da kaka aka iya karantawa, za ka ana gartsa karatun ma. A cikin wannan abin ina fihi mutlaqun wal muqayyad. Akwai doka wanda ba ta da iyaka, mutlaqa ce. Akwai doka mai ƙayyadadda. Abu ne mai wahala wannan abin nan ɗinsa. Wa fiha al-khas wal 'am. Sannan akwai hadisan da aka ruwaito wasu ingantattu, wasu kyawawa, wasu da'ifai, wasu ma ƙarya ne. Wata jama'a ta shigo cikin addini sai su ɗauki ingantaccen hadisi sai su ce maka wannan mawdu'i ne. Wannan ya ɗauki wannan mawdu'i ce maka ingantacce ne saboda ra'ayinsa. Nan ma abun ya taru ya ji gwalgwale. To sai ka ce kai ba za ka zauna wurin malamai ba, za ka koya laccoci ne, ai ko wata ran baka san inda za ka tsinci kanka ba. Saboda haka nan ainihin wa kullu hadhihi umurun la ya'rifuha illa ar-rasikhuna. Wa'anna abun da aka faɗi ba mai fahimtar su sai tsayayyu a ilimi, illa ar-rasikhuna fil ilmi wa hum khawasul ulama. Amma malaman ma wa'annan daban suke, ballantana kuma sauran malamai, ballantana awamu. Inna ha'ula'i yushakkiluna khataran. Wa'annan matasa wanda suka tauna ce Qur'ani zalla, hadisi zalla, su ba su yadda da maganan kowanne malami ba. Hum rijalun wa huwa rajulun. Malamai suke, shi ma malami ne. Ce iko Allah, anta rajulu mithlu ha'ula'i. Wanda hatta maganan dalilin maganan ba a san ma me dalili ba. Abu Hanifa ne mai wannan magana, ya ce idan hadisi aya ta zo za mu karɓa kai tsaye, in hadisin manzon Allah ya zo ba mu da ja, in magana ta zo daga tabi'i, tunda shi tabi'i ne, ya ce su malamai ne, mu malamai ne, tsakanin su tabi'i. To ya aka yau kai ka tsallaka haka kai can? In Abu Hanifa ya faɗi, shi ma a cikin tabi'ai yake magana. A sai gutsuro magana kawai sai hum rijalun wa nahnu rijal. Hali an la ya wa ya'rifuna waqi'ahum. Innahu yajibu 'ala almuslimina, ya wajaba a takawa irin waɗannan yara burki, an ya qabalu ala ta'allumi, ya wajaba musulmai su durfafi neman ilimi annafi min ulama'ihim kafin su ƙare, ya zama wannan jagwalgwalan shine kullum ala hasabi istita'atihi, hatta ya baqal ilman nafi'a, har ilimi mai albarkan ya zama da rara, ba wannan sauran hayaniyan ba, fin nasi, wala yadhhabu bi dhahabil ulama. Don annabi ya ce inna Allah la yaqbadu al ilma intiza'an, Allah bai karɓe ilimin nan ya zare shi ya tafiyar da shi lokaci guda, ainihin yantazi'uhu min suduri rijali, walakin bi dhahabil ulama.
Ilimi zai kare ta hanyar tafiyar malamai. Fa idza lam yabqa alimun ittakhadha an-nasu ru'usa. Mutane sai su ebi shugabanni juhalan. Fasu'ilu, a tambaye su, fa aftau bi ghairi ilmi fa dallu wa adallu. Nas'alullaha lana wa lakum al-ilma an-nafi'a wal amala as-saliha والثبات على دين الإسلام.